'Yan Najeriya.
Labbaika ya sayyadi.
To, bincike da alamomi da fashin baki fa sun nuna shugaban ƙasar Najeriya Baba Ahmad Bola Tinubu sai ya shekara 8 akan mulki kafin ya sauka. Na ce bincike da alamomi da fashin baki sun nuna shugaban ƙasar Najeriya Baba Ahmad Bola Tinubu sai ya shekara 8 akan mulki kafin ya sauka.
But vote of correction.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai, da wasa kuke koko da gaske?
Da gasken gaske ma kuwa, don haka alamomi suka nuna sai ya shekara 8 akan mulki kafin ya sauka.
Haba, ya isa.
Ya isa mana, hamma ya yi yawa, idan kuka bashi dama ma shekara 10 zai yi.
Ai wallahi bai isa ba.
To gashi nan dai abu ne a rubuce, ƙwararrun masu bincike ne da fashin baki suka rubuta wannan.
To kai, me za ka ce a wannan magana?
To ni me ma zan ce, ai kawai sai dai in ce daman kun san Najeriya nan tsofaffin nan.
Duk tsohon da bai ji kunyar hawa jaki ba.
Jaki ba zai ji kunyar faɗo da shi ba, ko na san dai haka zaka ce. To barka ji, wannan tsohon ba zai faɗo ba, kuma wannan tsohon gidan kuɗi ne.
To ko laboratory ce, ba sai mun ga zahiri ba.
A'a, to ai ba wanda bai ga zahiri ba, tunda a lokacin zaɓe an raba taliya da kuma atamfa, don haka yanzu ba abin da za ku iya yi a kai.
Wallahi ba zan bi duniya a sannu ba.
Idan ka ga dama ma ka bi ta da jirgin sama, waɗansu ma da iska suke binta, waɗansu kuma da walƙiya. Don haka magana dai ta riga ta tabbata, tsohon nan sai shekara 8 akan mulki kafin ya sauka.
Sai na sharara maka mari wallahi.
Ahab, ai ko ma meye dai lokaci ya riga ya ƙure, ku kuka yadda aka baku taliya da kuma atamfa a lokacin zaɓe. Don haka duk wannan keburan da ake karɓa, to taliya ce sanadi.
Bace irin rayuwa ce wannan?
A to kai ma dai ka faɗa, ashe dai kai ma kana da hankali a yaga.
Ni ne a yagan?
To ai abin a rubuce yake, ba ma kai kaɗai ba, duk wanda ya karɓi taliya da kuma atamfa a lokacin zaɓe to ya zama a yaga.
Lalle.
Taliya suna di, atamfa daɗin ɗauri, nan da lokaci kaɗan ma za a sake raba muku.
Allah dai raba mu da mugayen mutane azzalumai.
To ai in zaluncin ne ma kanmu muke muwa, saboda an riga an siye mu an ba mu taliya da atamfa, nan gaba ma ana ƙara ba mu za mu karɓa, saboda mu mun fi jin daɗi mu ci gaba da shan kebur. To ai wannan tunani ne mai kyau da kuma kaifin basira da hankali.
Hawa damtse. Ina magana hankali ana?
Ni kawai ina ga shawarar da zan ba da, mai tattaki kawai mu je villa.
Amma saboda me yasa za mu yi haka?
Saboda mun ba mu Baba Ahmad Bola Tinubu haƙuri a sassauta mana wannan keburin da muke karɓa yayi yawa, ko dai ko ba za ku ba shi haƙurin ba ne?
A'a, ba dole mu ba shi haƙuri ba. In ba mu ba shi haƙuri ba, me za mu yi?
Kuma fa idan muka ba shi haƙuri ƙila ya haƙura, saboda wallahi talakawa suna cikin wahala, kuma fa a baya yayi rantsuwa da alƙawari akan cewa zai yi adalci.
Ahau. Yo, wannan tun yaushe ya riga ya manta.
Gaskiya dai kan da alamu ya manta, amma kar ku dama, a matsayina na sai na faɗa magaji barista Gogoro Oluwalim, to zan tuna masa.
Duk yadda nake tunaninka, ka wuce haka.
Ƙwarre ma kuwa ina gaya miki, saboda wannan bakin nawa da kike gani bakin salati ne.
Bakin salatin ko bakin ashariya?
Kamar ya baki na fa aka ce bakin sai na faɗa magaji barista Gogoro Oluwalim, saboda bakin nan akwai surutu.
Fankan fankan ce ba kilishi take ba.
Kuma fa haka ne wallahi, ba kilishi take yi ba, saboda kullum sai na faɗa har a comment section, amma an yi banza da ni, amma ba damuwa, na san abin da zan yi.
Dan Allah kai min shi. Murya ka kaman kukan sa.
Rikici mun mutunci mana, ni da muryata take kama da kukan zaki, kuma ma duk abin nan da yake faruwa ai ku kuka ja, tunda kuka ce kuna son Tinubu.
Ba wai son sa muke yi ba. Kuɗin muke so. Waye zai so wannan kayan muni? Ga muni ga baƙin hali.
To ai an riga an fitar da ku kunya tun a lokacin zaɓe, tunda an raba muku taliya da atamfa. Ranka ya daɗe, ko dai kai ma taliyan ka zo karɓa ne?
Dan Allah dan Annabi, ni ba wannan ba ne abin da ya kawo ni. Ni ba shine abin da ya kawo ni ba.
To ni yanzu duk ba wannan ba ma, bari in tambaye ku, wani irin daɗi kuke ji ko baƙin ciki da kuka ga hoton shugaban ƙasan ku a posta ko a TV?
Ina kallon fuskar shi kaman aljani. Kaman ma na haɗiyi zuciya in ina kallon shi.
A daga baya kenan. To amma saboda me kike mai irin wannan kallon?
Ai ba shi da mutunci.
To ai hakan ne yasa aka raba muku taliya da atamfa tun lokacin zaɓe, saboda dai a ja ra'ayinku. Kuma babban wanda ya karɓi kwangilar raba taliyan nan ba kowa ba ne illa Dangana.
Amma dai Allah ya tsine wa Dangana.
A yanzu kenan ba, amma a da ai albarka kuke sa mai a lokacin da ake raba muku taliya da atamfa. Don haka mu ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya ƙara ma APC lafiya.
Eh eh.
Eh, abin da ka ji na ce Allah ya ƙara ma APC lafiya, saboda tsintsiya alkhairi ne.
Tsintsiya?
Ƙwarre ma kuwa, don ko ba komai ma ai za mu shara da tsintsiya.
Mu share uwarka?
Kamar ya, to ni dai gaskiya ka bar zagi na, don ko ba komai idan muka ma tsintsiyan biyayya ai za mu samu albarka.
Albarkar uwarka za mu samu.
Oho, daga baya dai kenan, don ko kuki ko kun so Najeriya sai APC mai raba mana taliya da atamfa lokacin zaɓe.
Alhamdulillah, godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen bada sahihin magani cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda Ko shekara nawa yayi a jikin mutum, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin wata 1 da yardan Allah. Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin cutar HIV ba, muna ba da maganin aikata istimnayi, biya wa kai buƙata, wasa da al'aura, wanda hakan yana haifar da kankancewar gaba tare da lalata ruwan mani ya hana haifuwa, rashin ƙarfi, saurin inzali da yawan kasala, yawan mantuwa da ciwon jijiyoyi. Ina masu fama da cutar sikila, yaro ko babba, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A da B da C, duk muna ba da maganinsu. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, kaikayin gaba da kankancewar gaba da fitar farin ruwa a gaba, ciwon mara na mata da rashin haihuwa. Matsalar jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata siya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu duk inda kuke a faɗin duniya. Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State, Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman ya zo kusa da transformer, saman beni, shago mai nomba S63. Sannan muna da reshi a jihar Kano, titin Zuro, cikin Royal Plaza, kusa da gidan MTN, hawa na farko, shago mai nomba B26. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nombobinmu ko kuma za ku iya yi mana magana ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab ɗaya take tamkar ta dubu. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku sai ku.
Sunana sai na faɗa Magaji Barista Gogoro Oluwalim.
Matsalar kai jahili ne a ƙauyen nan.
Mara amfani.
Ni ba jahili bane kuma ni ba mara amfani bane, ni mai amfani ne saboda saƙon da zan karanta a yanzu yana da amfani, don haka kowa ya samu guri ya zauna.
A tsaye ma nake.
Shin kuna da labarin cewa Najeriya tana bin kowane ɗan Najeriya bashin naira 165,000?
Menene?
Maimaita abin da ka faɗa gabana.
Na ce Najeriya tana bin kowane ɗan Najeriya bashin naira 165,000.
Kana da hankali kuwa?
Ina da hankali mana, shin ko kun manta ne kafin tsohon shugaban ƙasar mu ya sauka ai ya ciwo ma Najeriya bashi kuma har yanzu ba a biya ba. Shi yasa yanzu ake so a haɗa kuɗi a biya wannan bashin. Ana so kowane ɗan Najeriya ya biya kimanin naira 165,000.
Kaji wata maganar banza.
Ba fa maganar banza ba ko wani abu fa, abu ne wanda ya kama dole.
Menene?
Na ce abu ne wanda ya kama dole, dole mu 'yan Najeriya mu za mu biya bashin nan. Amma ina gaya muku na kamar ba ku yadda ba, don haka dai bari BBC su gaya muku da kansu, ina ga za ku fi yadda. BBC Hausa, bismillah.
A matsayinka na ɗan Najeriya, kana da labarin cewa ana bin ka bashin aƙalla naira na gugan naira har naira 165,000?
Kaji wata maganar banza.
To amma ne ma fa ko a nan fa na shiga kokonto, to wai me yasa ake ciwo mana bashi a Najeriya haka ne?
Bashi ai hanji ne, yana cikin kowa.
Dalla gafara.
To wai me yasa Najeriya kaɗai ne suke ciyo wannan bashin?
Kowace ƙasa na ciyo bashi.
Zancen banza.
Kin ce kowace ƙasa suna ciyo bashi, ba mu misali wace ƙasa da wace ƙasa.
Irin su Amurka da Birtaniya su ma suna ciyo bashi.
Ka ji ƙarya ko? Ka ji ƙarya?
To amma wai tsaya, banda bashin yanzu da kawai iya bashin da ake bin Najeriya da nawa ne, ya kai nawa?
Ana bin Najeriya aƙalla naira tiriliyan 12 ne.
Ka ji ƙarya.
Tabɗi jan, wai wannan iya bashin da ake bin Najeriya fa kenan a dama kenan. To yanzu fa?
Yanzu kuma bashin da ake bin ƙasar ya kai aƙalla naira tiriliyan 33.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Tabɗi jan, a lalle akwai ƙura.
Shin dan Allah ta yaya kuke ganin za a biya waɗannan zunzurutun bashin?
Ni na san ta yadda za a yi a biya bashin nan. A matsayina na sai na faɗa Magaji Barista Gogoro Oluwalim, zan ba da shawara.
Ba na son jin komai.
Eh, ciyaman, ka ce me?
Baka ji me nace ba?
Ni dai ban ji me ka ce ba, kuma ni gaskiya a matsayina na sai na faɗa Magaji Barista Gogoro Oluwalim ban san raini.
Rashin kunya taka ta kawo haka?
Rashin kunya ta ta kawo haka ko bata kawo haka ba, ba wannan bane abin tambaya.
Ashe baka da kunya, baka da mutunci.
Gaskiya dai kan bani da mutunci, shi yasa ake ce min sai na faɗa Magaji Barista Gogoro Oluwalim. Don haka kowane ɗan Najeriya ko ya ki ko ya so sai ya biya wannan bashin.
Baka da mutunci ba wallahi, baka da imani.
Ofisa, ni fa ba suna na Uce ba, suna na sai na faɗa Magaji Barista Gogoro Oluwalim.
Dalla rufe mun baki.
Ni fa ba za ku hana ni yin magana ba, tam, kuma ina ƙara gaya muku an ce kowa sai ya biya wannan bashin.
In ji ubanwa.
In ji ni sai na faɗa Magaji Barista Gogoro Oluwalim, kowa sai ya biya wannan bashin.
Wallahi ba wanda ya sa.
Kai, ka san abin da kake cewa kuwa? To wallahi ka iya bakinka, don ko kai sai ka biya wannan bashin.
Babu shagen da isa.
Kai, wai ni kake ɗaga ma murya?
Ka san da wa kake magana kuwa? Ka san inda kake?
Ya, ina doron ƙasa ne.
To wallahi dai ka iya bakinka, saboda wannan ya zama dole ne fa. Shugaban ƙasar Najeriya na yanzu ya ce kowa sai ya biya bashin nan.
Za mu nuna masa mun fi shi taurin kai.
Oh, haka ma zaka ce ko? Lalle kam.
Aljanin da suke kanmu sun fi aljanin da suke kansa.
Oho, ka dai gama haukanka, ba ruwana, ni dai na isar da saƙona. Kada dai ku manta, ni ne na kusa na faɗa, Magaji Barista Gogoro Oluwalin.
Sai yau na ƙara tabbatar da kai tsohon ɗan iska.